To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu kallon tashar 24 Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wato wannan guri farfajiya ce ta jami'ar musulunci da ke garin Madina a ƙasar wato Saudiya kenan. Kuma ana yin taro ne, ko in ce an kammala taro na yaye ɗalibai da suka kammala karatu a wannan jami'a mai albarka a matakai daban-daban, matakai da suka hada da matakin digiri na farko, digiri na biyu, masters kenan, da kuma matakin digiri na uku, PhD. To alhamdulillah, wannan taro dai ya samu albarka, ya samu halartar manyan mutane da suka hada da gwamnan Madina da manyan jami'an gwamnati na Saudiya da kuma wato jakadu na ƙasashe na duniya daban-daban, don sun halarci wannan guri da kuma sauran ɗalibai da kuma mutanen gari. Kamar yadda kuke gani, muna tare da wasu ɓangaren ɗalibai da Allah ya yi wa arziki na kammala karatu a wannan makaranta mai albarka daga ƙasashe daban-daban na Afirka, musamman masu magana da harshen Hausa. Kuma in Allah da za mu tattauna da su mu ji yadda suke ji na daga farin ciki a wato a kan wannan rana da kuma irin fata da buri da suke da shi a rayuwarsu ta nan gaba insha Allah. A wannan lokaci muna tare da malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko, menene cikakken sunan malam?
Wallah, alhamdulillah wa salatu wassalam ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba hadihum ila yawmiddin. Sunana Muhammad Bashir Yunus Hani, na fito a kasan Ghana.
To alhamdulillah, Malam Muhammad Bashir ma'ana daga ƙasar Ghana yake kenan. To Malam Bashir, a wannan jami'a ta musulunci ta Madina, wani ɓangare kai karatu, wani kulliya kenan kai karatunka?
Alhamdulillah, na yi karatu a kulliyatul lugha arabiyya.
Na'am, kulliya da ke koyar da harshen Larabci kenan.
Eh na'am, wurin na yi tun baccalaureate, na yi magister, na yi doctora, alhamdulillah yau na yi takharruji a doctora.
A taƙaice dai malam ya yi karatu wato har digiri na digirgir kenan, tun daga wato digiri na farko, masters na biyu kenan, sannan kuma digiri digirgir kamar yadda Bahaushe ke cewa PhD kenan. Masha Allah. To Malam Bashir, yaya kake ji, ko in ce Doktor Bashir, yaya kake ji na farin ciki musamman a wannan rana da ake biki na yaye ku?
Wallahi gaskiya wanga babbar rana ne gaskiya da muka shaida, kuma mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ba mu yawancin rai har muka yi muka ga wanga rana. Kuma gaskiya rana ne da mutum gaskiya bai yi wasafta wanga rana, don saboda gaskiya gajiyar da mutum ya yi tun 2004 mutum ya zo wanga gari har zuwa 2019, mutum ya yi muwasalan karatun shi har kai ƙarshe ba da wani matsala ba. Gaskiya wanga gaskiya muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. To sannan ita kanta ƙasa da ta ɗauki nauyin wannan karatu naku, wane irin kalma kake da shi na godiya ga wannan jami'a da kuma ita ƙasar gabaki ɗaya, ƙasar Saudiya kenan?
Alhamdulillah, muna gode ma hukuman Khadma Haramain Sharifain Malik Salman, kuma gaskiya muna ma Allah, muna roƙon Allah, muna addu'a Allah ya bashi yawancin rayuwa. Sannan kuma muna gode ma wali ahadin shi Muhammad bin Salman, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kiyaye shi. Kuma wanga gari kuma muna musu addu'a Allah ya ba su aminci, Allah ya kiyaye su da dun kaidin masu keda.
Sannan 'yan uwanka ɗalibai waɗanda su ba su riga sun kammala karatu ba, suna cikin yi yanzu, kai ka riga ka yi gwagwarmaya, ka san irin wahalhalu da ke ciki, ka yi shekaru sha wani abu, wurin shekara 16 kana karatu, wani nasiha kake da shi gare su?
Gaskiya yan waye na kuma suke nan suke fama har yanzu, muna musu addu'a Allah ya sa su gan ƙarshen karatun lafiya. Sannan kuma nasiha na gaskiya shine su kokarta, sun zo ga gari, gari ne mai albarka, gari ne inda aka ajiye addinin musulunci, kuma farkon garin da kuma aka asasa garin daula islamiyya. To ina musu gaskiya nasiha su kokarta, su nemi ilimi na gaskiya na kuma na wasatiyya na adalci, su koma garin su su yada addinin musulunci ba da wani damuwa ba, ba da wani tatarruf ko irhabi ba.
Gaskiya ne.
Eh na'am.
To sannan yanzu za a tafi gida bayan an gama wannan karatu. Menene abubuwan da za ka sa a gaba gurin ƙoƙari na ilmantar da mutane da ba da gudunmuwa gurin gyaran al'ummarka, saboda wannan karatu da kai ya kasance mutane da dama su ma sun amfana, musamman a can ƙasar Ghana?
Na'am, na farko da mutum ya kai gida gaskiya Batun nashar da addinin Musulunci shine babban hadafinmu.
Gaskiya ne.
Kuma na akidan Ahli Sunna wal Jama'a na wasatiyya, ba tatarruf ba kuma tatarif ba. Sannan kuma ina kuma cikin abin da nke son yi shine kaman karantarwa. Yanzu akwai a jami'a a Ghana, Jami'atul Wifaq Dawliya, kusan mun yi ta'akuli da wannan jami'a wurin zamu je mu kama aiki, mu nashar addinin Musulunci, kuma mu karantar, mu koyar da addinin Musulunci a wannan jami'a, insha Allah.
To Malam Bashir, ko in ce Dr. Bashir, Allah ya saka da alkhairi, ko muna maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, masha Allah.